Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Kwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Nana Habiba.
In za ki bani haɗin kai, to zan sake kiki huta. Zan yi bisa jin daɗi, babu nuna mugunta. Don haka sai ki amince, kar ki nuna fusata, kuma ki adana su.
Muje, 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 muje. Shigo da ta.
Shige mu je mana.
To dan na kashe su sai me? Ye? Kawai dan na kashe shi, an kashe su.
Ke a police station kike ba? A police station kike nan?
Azzalumai fa na kashe.
Kin fara oga yana magana kina magana.
Amma ba ki da hankali, ana miki magana kina ji.
Sata sai.
Ban yi laifin komai ba fa. Na kashe su.
Kuma
Me a ciki? Azzalumai ne fa. Malam.
Sata sai.
Oga.
Azzalumai.
Oga, ka ba mu dama mu ma sata.
Sai ne magana ki mishi.
Ban yi laifin komai ba, ku fita da Dan na kashe azzalumai.
Oga yana magana kina magana.
Azzalumai fa na kashe.
Amma ke ba ki da tarbiyya, ba koya miki tarbiyya ba.
Sarah, ki tsaya nan tare da ita.
Ke, ki buɗe ni.
Ki ƙara mana magana a nan wajen.
To laifin da na yi? Dan na kisan kai?
Jika, jika kan counter.
Okay sir.
Jika kan counter.
Ka ba mu dama wannan ta koya mata.
Ki zo ne.
Okay sir, okay sir, okay.
Zan je wajen DPO. Tsaya nan. Kar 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 kula da ita. Kin ji ko? Ranka daɗe sa, wannan shine evidence na proof da muka fara samu na bindiga. Ɗaya ta harbe shi a ƙirji, ɗaya kuma ta harbe shi a ka, har ƙwaƙwalwar shi ta tarwatse. Mutanenmu suna cikin crime scene ɗin inda suke tattara ragowar bayanai da bincike a kai wanda za mu tattara mu kawo.
Ka aikata abin da na umarce ka.
Okay, sir.
Kashe mutane biyu.
Kenan kin san kin aikata haka, kin yi kisan kai tun daga shi har kin amsa da bakinki.
Ƙwarai kuwa, ni na kashe su da. Wallahi tallahi yaron nan ka cuci daɗi. Wannan ne zaka zana katun ka ce daɗi?
Dadi ne mana kuma ya yi kyau.
Yayi kyau. To wallahi sai na kai mishi na ga mishi zaka sani yau ɗin nan sai na kai mishi.
Riƙe shi mu tafi ɗaki, tashi mu tafi, tashi. Ai sai mun je mun gaya masa, tashi mu tafi da kai za mu wuce. Mu je, mu je in kai maka, mu kai shi.
Bashir, yau kuma ina za ku kai da daɗi? Irin tafiye-tafiyen da daɗi yake bai kamata ba. Muna son ganin sa koyaushe a kusa da mu.
Kin ga ku ne danginsa, ku ne za ku iya faɗan magana ya ji. Sannan ko da ɓata mishi kuka yi, baya da iya da ku don ku zuri'arsa ne. Amma ni kuma fa waye ni? Kuma ke da zaki aure ma ki tafi ki bar shi, me yasa zaki damu kanki da wannan magana?
Amma dai zaka iya bashi shawara.
Kin ga bye bye.
Babanki ne ce in tambaye ki. Shi yana dan fuskantar wani abu tsakanin ku ke da Bashir. Akwai wani abu ne a ƙasa?
Mummy kenan. Ba komai tsakanina da Bashir. Kawai yawan shigowa gidan nan da yake yi ne da yanda baba ya ɗauke shi kamar shi ya haife shi. Kuma duk abubuwan baba shi yake yi.
Au. Yanzu kina nufin babu wani abu?
Shakuwa ne.
To shi kenan. In ya dawo zan shiga in gaya masa. In ce idan ma damuwa babu wani abu.
Mummy, to ake ma kin san Bashir baya daga tsarin irin mijin da nake so.
To, wani irin kalan maza zaki aura? Shi ma ku ai tabarkalla bismillah, idan ba kya so dubu suna so. Ki wa kanki illa. Wallahi da kin huta.
Mummy kenan.
To, bai miki ba kenan.
Nana, kin ga dai ni ba zan miki dole ba. Kuma a matsayina na mahaifinki, ni zan yi farin ciki idan kika auri Bashir. Saboda ko ba komai Bashir yaro ne mai gaskiya, kuma yaro ne mai riƙon amana. Ba zai yiwu a matsayina na mahaifinki in zaɓa miki abin da zai cutar da ke ba. Ko ba komai, ki gane wani abu guda ɗaya. Bashir, tsawon shekara 10 nake tare da yaron nan yana aiki a ƙarƙashina. To ashe na san halinsa.
Ke kwanana, tunda mahaifinki ya fuskanci halin Bashir ba ɗan ƙarami ba, ya yaba da hankalinsa. Me zai hana ki amince? Ana neman miki ba gurin da zaki samu kwanciyar hankali da jin daɗi ne.
Ba ka yi kuskure ba Daddy. Ni ma ban san da abun ba ne. Abin ya zo min a bazata ne. Amma tun da ka ce ka yarda da shi, ba damuwa. Ka ce mishi na amince.
Na nake na. Allah ya miki albarka, kuma na ji daɗin wannan magana.
In gode wa mutum biyu cikin mutum biyu, ko ke ko daɗi kenan. Kin san ne ba zan ƙyale daɗi ba, saboda shi ya tallata miki ne.
To amma ai ko tallan ma aka kawo maka sai ya maka za ka siya.
Wato dama hajja ta miki na tuntun.
To ai ni dama ba na siya hajar dan wani abu ba ne. Na siya ne don ya amfanar da ni na har abada. In ba don haka ba, kaga da ba zan siya ba.
Haka ne. Kuma da kin san fargabar da na shiga lokacin da tunkari daɗi akan maganar ki, sai kin yi mamaki. Ta maza ne kawai na tunkari.
To amma da ka tankare shi me ya ce ma?
Kawai cewa yanzu zan tunkare ki magana da ke, shi da ya mun izini. To kuma ke din ce ban sani ba, za ki iya ko ba za ki.
Bashir. Na. To, idan da wani abu ne na daban can, zai iya yiwuwa in zira maka ido har sai in ka nemi shawara daga gare. Amma wannan wani abu ne da ba ka da iliminsa. Ka san ita maganar aure ba abu ne ƙarami ba, babban al'amari ne. Inda kamar a ce Habib ne, to wannan ba abin da zan ce. In dai an nemi shawara daga gare mu, to babu laifi zan iya buɗe baki in yi magana a kai. Sha'anin aure, Bashir, wani irin al'amari ne wanda yake za ka ga abubuwa saɓanin yanda kake buƙata su, amma wajibinka ne ka yi haƙuri cikin hikima ka ɗora su a saiti.
Wannan shine abu na farko. Kuma ba wani abu ne wanda zai kai ba illa haƙuri. Duk wanda aka ce ya yi aure to dole ne ya zama mai haƙuri, sannan al'amuransa su tafi yadda ya kamata. Dalili ko shine kai ne namiji, kenan kai ne babba. Dole ne ka kula da amanar da ka ɗauka da kanka. Wannan kenan. Saboda haka a ci gaba da haƙuri.
Insha Allah Alhaji, in Allah yadda duk abin da na sani mai muhimmanci zan ilmantar da shi akai.
To, na gode maka. Wannan shine abin da ake buƙata. Nana, ina horonki da cewa ki zama mai biyayya, ki kasance ta gari. Ko da ba na shakkaki wajen tarbiyya, abin da nake umarta ki da shi kenan.
A'a, ai daman wannan Allah mun gode maka. Daman Nana mai biyayya ce. Na san kuma in Allah ya yarda za ta ci gaba da biyayyar ta. Fata na dai Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ya kara bo mai amfani.
Dadi, insha Allah na ji abin da ka ce kuma zan yi amfani da shi.
To Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka.
Daɗi zan bi ta.
Ina ka bari, ka san abin da nake so da kai? Zan sa ka cikin mota in ta tafi, sai in kai ka ka je gidan ka kwana, ka wuni, sannan kuma sai in koma in je in ɗauko ka. Ka gane? Ni da kai za mu tafi ai. Ko? Yawwa, ka ƙyale su su tafiyan su. Ta mu tafiyan tafi.
Ni yanzu addu'ar da zan yi, Allah, Allah dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba su zaman lafiya, ya kawo zuri'a ɗaya ba.
To, tunda muka yi auren nan dai, kullum ina makara, amma yau na yi alƙawarin cewa Allah ya yarda ba zan makara ba. Wannan alƙawari ya ɗauka.
Ka je ka har kana wani kaci alwashi ba ma sai da izini na ba.
A sai da izinin ki ai. Komai nawa ai naki ne. Lokaci na ma na san naki ne. Amma na san zaki mai izini ko?
Gaskiya ne, amma gaskiya ba zan iya ba. Sai mun je ka canza duk kayan nan don ba su mun ka fita da su ba.
Ke fa da kanki kika zaɓi wannan kayan kika ce su kike so sa bayan na ɗauko su. Na canja na sawa nan kuma yanzu kicin sake canja?
Ni gaskiya na sake ƙananu nake so ka saka. Kuma zancen makara ya zama dole.
To ki san me nake so da ke? Kafin in yi auren nan ba na makara wajen zuwa ofis. Yanzu ba kya tunanin cewa mutane za su ga kin yi baƙin jini a idan su ce saboda na yi aure ne na fara makara?
To kai in ban da abinka, ai dan an faɗi haka akan matarka, ni daɗi zan ji.
To ai kuma baƙin jini ne ba na so ki, saboda haka dole ki mun uzuri yau ɗin nan ne in je da wuri sai na dawo, idan na dawo shikenan.
Za ka dawo ka tsare.
Wa za ki kira?
Zan kira momi ne. Ka san bata san za mu yi tafiya ba.
Kin ga.
Jiya da daddare kai maganan nan, kuma na zata wasa ne, kaga kuma yanzu gashi da gaske ne.
Ni fa ba na so idan zan yi tafiya in kira wani daga cikin makusanta na in gaya musu. Saboda ba shi da amfani, na fi so kawai in na isa san ina kira.
To saboda me? Ai na ga ba wani abu ba ne.
Saboda idan ka kira mutum sai mutum ya shiga fargaba da tashin hankali har sai lokacin da ka sauka. Ki ƙyale wa maganar kiran da Allah, idan muka isa Abuja sai ki kira ta ki gaya mata.
To ba damuwa. Allah ya sauke mu lafiya.
Kuma idan muka je din ma zan fara zuwa gidan Habib tukuna domin na sa ya sa mana girki.
To shi kenan, Allah ya kai mu.
Da ƙofar nan yanzu ba ne? Bashir! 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 Habib, wai kuna ina ne? Bashir! Habib! Bashir!
Wannan yarinyar fa ya kamata ta san halin da ake ciki. Za ta dame ni da surutu wajen su buge buge.
Ke ga mu nan da Allah.
Hello, kamar ya haba ku kuna ji kuma ina ta buga ƙofa, don Allah ku zo.
Mazge ki aka yi da kwado, basar kawai.
Habib, ina Bashir yake? Kamar ya kulle ni kuka yi da kwado.
Bashir.
Don Allah ban san wasa.
Ki basar mana. Ah.
Habib, don Allah ku daina min irin wannan wasan, ba na so. Yunwa nake ji, ku buɗe min ƙofa mana.
A'a, kar ki bai tunanin wasa ne Nana. Ba za ki sake ganin Bashir ba har abada. Kuma tsaya ki ji, ya ma sake ki saki. Kwanakin da suka rage miki a duniya kalilan ce Nana.
Habib, don Allah ku buɗe ni, kai haƙuri. Don Allah, don Annabi.
Aike da kuka kun kulla, kukan da ba zai miki maganin komai ba. Da za ki karɓi shawarata, da kin sauƙaƙe wa kanki, kin yi kwanciyanki, ki ɗauki ɗakin nan kamar kabarinki, din ke a mazaunin kuɗi kike a wajenmu.
Iye?
Sake samun lambar na buɗe ba.
Muna san gidanku akwai wuta, amma babu wuta akwai inji.
Eh, ni ma tun ɗazu wallahi nake ƙoƙarin samun ta a waya ban same ta ba. Da yake bana nan ina hanya ma zuwa Abuja.
To baka gida? Da Allah to Bashir in ka je gida.
To shikenan zan gaya mata Allah ya yarda. Abin na gode.
Ba za ta sake ganin yarta ba.
Sai a lahira. Wai tsaya ka samu a latsin wancan aikin fa?
Na ji alert.
Nawa?
Kai nawa ka samu?
Miliyan 5.
Wow. That's serious. Ni na samu rabin haka.
Lalle ka caɓa.
A, ni wasa ne.
Haka. Ya ba da magani an mutu.
Sai yanzu.
Yanzu biyu. Ina take?
Eh, tana sama ai.
Ka shaka mata?
Ai bai kamata in shaƙa mata ba sai kun zo saboda kada ta tashi.
Ah, to me a ciki? Mu je kawai ka shaka mata. Ai hankalin dila ya ɗara na jaki wallahi.
Haka ne.
Mu je in ganta.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Yes, sir.
Habib.
Yes, sir.
Ka kula da ita da kyau.
Insha Allah.
Ya zamto ka bata abinci.
An gama sa.
Ka bata abinci mai kyau.
An gama sa.
Saboda gobe ne za mu zo mu yi aikin da za mu yi amfani da ita.
Yes, sir.
Habib, ka kula da ita da kyau.
Insha Allah. Da kiyaye. Kuma na samu.
Waye? Waye ne? Assalamu alaikum. Barka da yajiya.
Yau sannu. Ban gane ka ba fa, ina wancan mai gadin?
Ai baki taba zuwa da daddare ba. Da rana kika saba zuwa. Shi wancan abokin aiki na ne yakan fara aiki da safe zuwa mangariba sai ya tashi sai na karɓe sa.
To buɗe wani gate za mu shiga gurin Nana.
To kuma kuna tare da hajiyan ne?
Wace hajiyar kuma?
Dan tun ɗazu ta fita, ita nake ta jira tuntuni, shi yasa ban samu har na yi bacci ba.
Ta fita. To ina Nana ta yi? Da daddaren nan ƙarfe nawa? Shi yasa nake ta kiran wayarta ban same ta ba. Da Allah ko za ka taimaka mu? Da wayarka in zuwa in an jima in ta da sai mai waya sai in kira ka?
We are the people. We are the people. We are the people.
Mai na ta je ba ta dawo ba kuma gashi dare ya yi.
Nana ko tana budurwa ba ta yawo haka ta kai ƙarfe kuma ballantana tana gidan mace.
Zaliha ke aiki nake yi, amma ba Zaliha ke matsala da ke. Sai dai kullum ki ɗauko ƙaton mayafi ki dinga yafa a jikinki. A gida ma, a ɗaki, a falo, yanzu har kicin ba za ki cire ki sha iska ba.
Da Allah ya ƙyale ni, na ma kusan tafiya gida, in na je na cire gida.
Sai kin je gida. Oh, nan ba gida ba ne? Ai nan ma gida ne, me in kin cire?
Bari in na koma gida zan cire, kar mijin ke shigo ba zata ya same ni ba gida a jiki.
Wallahi zai ya baki da dama, kamar ya kar ya zai sami ki, in ya zo ya sami ki ba gida a jikin ki, to tsirara ya gani.
Ya danganta da yadda kike fassara tsiraici. In na cire wannan gyalen da ke jikina, gashin kaina zai fito, kuma dole wani sashi na wuyana ko saman ƙirjina zai bayyana. Kayan da ke jikina ba zai rufe har kafafuna ba. Sannan ƙirar jikina zai iya bayyana. Kin ga duk wannan a addinance fitina ce. Kuma an ce mu ɓoye, kamar yadda Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umarci matan muminai da su ɗauka wadataccen tufafi da zai rufe tsiraicinsu ko kwalliyarsu, face inda ya zama dole zai iya bayyana, kamar fuskokinsu ko tafukan hannayensu.
Zakiya kenan. Sarkin wa'azi.
Wa'azi ne ba kya so?